Me saɓo idan ka je gurin Sanata Barau Jibrin Maliya a siyasa? Ɗan siyasa ne mai buƙata, kuma mai buƙata al'umma, kuma muka ga ya cancanta mu je mu bashi katin ƙungiya, kuma ya karɓa, ya gamsu, ya ce kuma shi ɗan ƙungiyar Zago Aƙida ne, kuma ya faɗi managartan halaye na Ambassador Alhaji Ahmad Haruna Zago, wanda wannan abin ya kwantar mana da hankali. Mun gano uba ne ya sa muka ya cancanta, muka ɗau takarda ta matsayinsa na uban ƙungiya muka danƙa masa, kuma ya karɓa, kuma ya jinjina, ya mana tagomashi.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba, dan talaka yake ba.
Sunana Muktar BAA Gwammaja, shugaban ƙungiyar Zago Aƙida na jihar Kano.
A wai me ake tafa da shi?
To, abin da ke tafe da ni batutuwa ne. Na farko zan ce ba abin mamaki ba ne idan yaro ya tsinci haƙori kaga yana dariya, babu abin mamaki a ciki. Amma dai babban kuskure ne kamar kafar midiya ka fito ka dinga faɗar abubuwa da suke na son zuciya, san rai, waɗanda in ka kalla ko kuma wanda ya kalla ya kalla, wanda ya sani ya sani, kai da baka sani ba ka zauna a matsayinka na baka sani ba. Na farko, ba abin mamaki ba ne domin baka taɓa ƙungiyar Zago Aƙida ba, kai ba ɗan ƙungiyar Zago Aƙida ba ne. Kuma ita ƙungiyar Zago Aƙida tana da identity, sai ka cancanta ma za mu baka identity ɗin, domin sai mun screening naka, sai mun tabbatar da waye kai, daga ina kake, kuma ya mu'amala kake da ya mu'amala ka take da mutane, sannan za mu iya baka identity na ƙungiyar Zago Aƙida.
A riga kake ɗinkawa ba wuya, wai me ina ka dosa?
Inda na dosa, wanda zai sa rigar tuni ya ɗinka ya saka kayansa, domin wuya ne kaɗai daidai da wuyansa ya saka ta. Abin da ya faɗa abin da na faɗa ne. Na farko, Allah ya ji kan Ambassador Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Alhaji Ahmadu Haruna Zago jajirtaccen mutum ne, ɗan gwagwarmaya kuma ɗan siyasa nagartacce. Idan za ka yi siyasa, to ka faɗa wa al'ummar jihar Kano a wace mazaɓa za ka yi siyasa, a wane local government za ka yi siyasa, su waye abokan siyasar da ya kamata ka yi da su. Domin mu mun rayu da Ambassador Alhaji Ahmadu Haruna Zago, su mun mori zaman mu da shi, mun kuma rayu mun mori kwankwaɗar demokuraɗiyya daga gare shi. Don haka muke fitar da ita sala-sala a wannan ƙarni, a wannan lokaci. Mu 'ya'yan aƙida ne, domin muna so mu faɗa maka cewar gado naku ne, amma siyasa tamu ce. Don haka kowa ya riƙe nasa.
To amma wai maganganun da ya faɗa akwai wanda yake na ba daidai ba, maganar ana amfani da ƙungiyar wajen a tallata ko kuma biyan buƙatun na siyasa. Shin ba daidai ba ne?
To ai bai san ma mecece ƙungiyar Zago Aƙida ba, domin ka yi masa tambaya akan manufofinta ma bai iya gaya maka ba. Manufofin ƙungiyar Zago Aƙida shine jajircewa, tsayawa akan gaskiya, rashin bari a salwantar da haƙƙin al'umma. Sannan ƙungiyar Zago Aƙida, ni ne Muktar BA Gwammaja, ni na kafa ta, ni da Hajiya Zainab Audu Bako, kuma ni ne rijistar ta take hannuna, ni ne constitution ɗinta yake hannuna, ni na shiga 44 local government, mazaɓa 484 na dasa ta, kuma shugabancin yana ƙarƙashina, yana tare da ni har zuwa yau. Duk wanda ka gani a ƙungiyar Zago Aƙida bayan ni ne, domin daga ni ya same ta, daga ni ya tsotse ta. Ambassador Alhaji Ahmad Haruna Zago siyasarsa muke, a gidansa muke, tare muke da shi. Manufofi nagartattu da muka gani a tare da shi, shi yasa muka sa mata Zago Aƙida. Zago Aƙida manufa ce ɗabbaƙaƙƙiya kuma da muke ɗabbaƙa ta a wannan lokaci. Na biyu, shareriyar ƙarya da ka zo da ita na cewar Ambassador Alhaji Ahmadu Haruna Ɗan Zago ɗan NNPP ne, waye ya gaya maka? Mu ne za mu baka labari, domin mu ne 'yan siyasa. Ba wata mazaɓa ko wani katin jam'iyya da Alhaji Ahmadu Haruna Zago ya taɓa zuwa ya karɓa in ba na APC ba, kuma har Allah ya karɓe shi, duk sanda za ka yi mata tambaya ɗan jarida zai gaya maka shi ɗan jam'iyyar APC ne, kuma bai taɓa rawa akan shi ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Na yadda, na gamsu, amintaccen Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Aminantaka ta sa su suke tafiyar da aiki domin ci gaba da ciyar da al'ummar jihar Kano gaba da kuma jihar Kano gaba. Amma banda wannan, a jam'iyya kowa ya san inda yake.
Amma jar hular da aka ga ya sassaka fa?
Ra'ayi ne, ra'ayi ne. Kuma ni wacce ka gani a kaina ra'ayina ne. Yau in na ga dama in dasa, yau in na ga dama in cire, ra'ayi ne. Ba yana nufin dan ka sa jar hula shikenan ka shiga jam'iyya ba, domin jam'iyya tana da hanyar da ake shiga a zama ɗan jam'iyya. Kuma Sanata Barau Jibrin Maliya ai mutum ne uba, nagartacce, jarumi. Me ya sabo idan ka je gurin Sanata Barau Jibrin Maliya a siyasa? Ɗan siyasa ne mai buƙata, kuma mai buƙata al'umma, kuma muka ga ya cancanta mu je mu bashi katin ƙungiya, kuma ya karɓa, ya gamsu, ya ce kuma shi ɗan ƙungiyar Zagwa Aƙida ne, kuma ya faɗi managartan halaye na Ambassador Alhaji Ahmad Haruna Zago, wanda wannan abin ya kwantar mana da hankali. Mun gano uba ne ya sa muka ya cancanta, muka ɗau takarda ta matsayinsa na uban ƙungiya muka danƙa masa, kuma ya karɓa, kuma ya jinjina, ya mana tagomashi. Wannan tagomashi ya ba mu mota, ya ba mu shinkafa da kayan abinci lufudi guda, wanda muna nan muna kiran 'yan ƙungiyar Zago Aƙida na Kotu ko local government, za mu kira su mu raba musu wannan kayan abinci a katafaren ofis ɗin da Barau Jibrin Maliya shi ma ya mallaka mana. Sannan ya ba mu mukamai tsula-tsula, manya-manya guda biyar, wanda ni ɗin nan da nake maka magana ina cikin ɗaya daga cikin waɗannan mukamai na SA da na rabauta na Sanata Distinguished Barau Jibrin Maliya, lamba 5 a ƙasa, kuma jagora a cikin jam'iyya, sannan jagora a cikin al'umma, sanatan Kano, sanatan Arewa, sanatan Najeriya.
Wai da duk irin wa'annan abubuwan da suka taso, ita wannan ƙungiya ta Zago Aƙida an kafa ta ne don mahaifin wannan da kake wa martani. Shin me yasa ba za ku ba su dama ba, aƙalla idan suna so su ci gaba da jagorantar wannan ƙungiya kamar yadda mahaifinsu yake jagoranta, su ma a ba su damar su jagoranci wannan ƙungiya, ko kuma ku ci gaba da yi musu kamar yadda aka saba?
Ai shi zamani riga ne. Da baka san wannan rigar ta wuyanka ba, don haka yanzu ka zo ka ɗauko ta ka ɗinka, kuma kake amfani da ita maka daidai da wannan lokacin. Shi ma ba mu hana shi ya fito ya tasa gwagwarmaya, ya kafa structure sa, ya kafa mutanensa, ya ma sa wa ƙungiyarsa suna da Zagwa Family. Ba wanda zai ce masa dan me. Ba ma ja, ba ma jayayya, kuma za mu ci gaba da girmama shi a matsayinsa na ɗa ga wanda yake ɗan jagoranmu, Ambassador Alhaji Ahmad Haruna Zago. Amma harkar siyasa gado naku ne, siyasa tamu ce, kowa ya riƙe kayansa.
Menene kiranka ga su wancan da suke maganar kun barranta da tsarin ƙungiyar taku ta Zago Aƙida?
A'a, suna ƙoƙari dai su shigo cikinmu su yi mana wani zance na zaurance. Na farko, Muhammad Ubasu Kilala mutumin kirki ne, jajirtacce ne, ɗan ƙungiyar Zago Aƙida ne. Suleiman Bala Saidawa mutumin kirki ne, jajirtacce ne, ɗan ƙungiyar Zago Aƙida ne. Waɗannan mutanen mun kewaya da su 44 local government, mun yi alaƙa ta ƙungiya da su, kuma dan yanzu sun zama 'yan fansho a ƙungiya ba abin mamaki ba ne, domin zamani riga ne, kowa da lokacinsa.
Menene abin da zaka rufe da shi?
To, na farko, alhamdulillahi, muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya kama wa irin waɗannan lokuta na wannan wayar da kai da muke yi ga al'umma akan cewar su gane mecece manufar ƙungiyar Zago Aƙida: jajircewa, tsayawa akan gaskiya, rashin bari a salwantar da haƙƙin al'umma. Sannan muna ƙara miƙa ta'aziyya da alhini na rashin jagora Ambassador Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Allah ya kyautata makwancinsa. Muna godiya da dukkanin masoya da suka so irin ɗabi'o'i da ya ɗabbaƙa a wannan ƙasa da kuma jiha. Sannan muna ƙara godiya ga waɗanda suke ba mu gudunmawa a yanzu ta goyon baya ta yadda za mu ci gaba da ƙwarara gwiwa da ɗabbaƙa wannan manufa ta jagoranmu Ambassador Alhaji Ahmad Haruna Zago.